A wannan safiya ta yau muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu wannan ɗaki a zanmu na 'yan uwan juna kuma shugabanni a wannan jiha ta mu Sokoto. Sokoto gari mai albarka, jiha jiha mai albarka, kuma ɓangare na arewa, arewa mai albarka a wannan ƙasa tamu. Muna yi ma gwamna da tawagar shi barka da zuwa da kuma farin cikin jin kalmomin da ya ambata a jawabinsa na faɗin dalilin da abin da ya kawo su a nan a wannan gida nasu. A jiya mun san wannan gidan kowa ne da uwayen kowa ne. Idan muka zo wajen tattaunawa, abin da muka sa gaba shi ne al'umma. Kuma Allah ke al'umma, Allah haɗa mu tare matsayinmu na 'yan uwan juna, kuma babu yadda za mu yi, dole mu zauna tare har ƙarshen rayuwarmu kuma yadda Allah ya ga dama. Mun san Allah ke ba kowa shugabanci a lokacin da yake so kuma ya karɓe a lokacin da yake so ba tare da tambaye shi ba. Wanda haka muna ƙara kira ga 'yan uwanmu shugabanni, musamman shugabannin siyasa, san cewa siyasa fa ba wata abu ce wadda za a ce dole sai ka samu yadda kake so, domin Allah ke komai. Wanda ka duk abin da ka samu ba ƙarfin ka na ba, ba dabara ka bace, ba ƙarfin wani ba ne ko dabara wani, na Allah ne. Allah ya ƙaddara sai ka samu. Duk abin da baka samu ba, komai dabara ka, komai buge-bugen da ka yi, to kusan cewa Allah ne bai baka ba, ba wani ɗan taliki ba. Domin duk abin da Allah ya rubuta cewa za ka samu, ba wanda ya sai hana shi. Komai an kai ko. Haka muna ƙara kira ga 'yan uwanmu kamar yadda gwamna ya faɗi, a yau gari a haɗa hannu a kawo cikakken zaman lafiya a jihar Sokoto, a kawo a ɗauki matakai domin al'umma samu ci gaba da rayuwarsu, domin yin ibadarsu, yin addininsu cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Domin babu inda za a ci gaba cikin tashin hankali. Wadda haka wannan al'amarin da ya faru na zaɓen shekara 2019 ya wuce. Abin da ya rage yanzu, duk 'yan siyasa su yi ƙoƙari su haɗa hannu a ɗinke wannan babbar riga tamu ta 'yan uwantaka yadda don ta kyakkece ko ina. Don ba taɓa ganin siyasar da an kai ba wadda ta raba 'yan uwa, ta raba zumunci, ta raba abokai irin wadda ta wuce ba, kuma ta wuce, kuma haka Allah ya so. To amma duk abin da ya faru, dalilin da abubuwa suka faru Allah da ya sani, amma akwai darussa. To in mun koyi darussan nan, to sai mu kiyaye kada a koma haka nan gaba. Muna ba ku tabbas cewa matsayin mu ba mu siyasa, amma mu uwayen kowa ne, kuma muna ba kowa shawara, ba shawara ta gaskiya bisa tsoron Allah, bisa hanyar addinin musulunci, ba mu kaucewa. Da muna ƙara kira ga kowa a yi haƙuri, dole ka yi haƙuri da abin da Allah ya kawo, don ba ka da magani. Haƙuri da shi zai kawo zaman lafiya da ci gaba. Saboda haka a ci gaba da taimaka ma juna. Kada a ga cewa wani ya ci wani bai ci ba, a'a. A ga cewa kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon ƙarfi ne, kuma Allah ga abin da Allah ya yi. Mu ci gaba da ƙoƙari mu taimaka ma 'yan uwa, mu taimaka ma jihar Sokoto, a yi ƙoƙari a kawo zaman lafiya, don abubuwa sun lalace. Ko da kuna jin ana buge-buge da kashe-kashe da kame-kame, to wannan laifin shugabanni ne. Mu tashi tsaye mu zauna a wurin taro mu ga mu shi me ya kamata mu yi mu kawo ƙarshen wannan abubuwa. To mu a koyaushe an tuntuɓo mu, za mu ba da gudunmuwa. In ba tuntuɓo mu ba, za mu ba da gudunmuwa. Idan muka aiki da su, alhamdulillah, bisa gaskiya, to Allah zai kawo sauƙi kuma ya kawo ci gaba. Da ƙarshe muna ƙara muku fatan alheri da ƙara tunatar da ku cewa gwamna ya yi magana cewa an yi kotuna kotuna. An yi zaɓe na farko, an yi zaɓe na biyu, an yi kotu ta farko, an yi kotu ta biyu, an yi kotu ta uku, ya ce kotu ta ƙarshe. Kotu ta ƙarshe, kotun Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ta ƙarshe.
Kuma ita kotun da Allah zai tattara mu ya ce na ba ku shugabanci lokacin da kuke duniya, me kuka yi da shi? Dole sai ya tambaye mu. To duk abin da mu yi ƙoƙari ga wannan kotu ta ƙarshe mu samu nasara, inda Allah subhanahu zai ce ku wuce ku shiga aljanna firdausa ba tare da hisabi ba, domin kun yi abin da nace ku yi a duniya hanyar addinin musulunci. Ita kotu ta ƙarshe. To duk abin da mu yi mai ƙoƙari haka nan mu ga cewa mun gwargwado gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba mu, mu sauke wannan nauyi na shugabanci. Kada mu ɗauki komai bisa kan mu cewa mun yi kowa ba mu yi kowa ba. Abin da Allah ya yi, kuma Allah ke ba da shugabanci kuma ya ba mu. Kuma da ya ba mu, ya ba mu al'umma kuma masu son mu, masu biyayya, wanda suke dubawa cewa koyaushe dai bari in ce a wuri guda in yi an yi abu kaza ko a samu kaza. Domin in babu jama'a babu shugabanci. To mun ga ƙoƙarin da aka ta yi addu'o'i, muna ƙara gode malamai, domin addu'o'in da aka yi shine a samu zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi an samu, kuma muna gode ma Allah da wannan nasara da ya ba mu na ganin an samu zaman lafiya, ba a yi wani buge-buge ba ko wani abu. Muna ƙara gode ma gwamnati, musamman gwamna da sauran shugabanni su garkuwa, cewa ba a yi irin ralin da ake nan ba na nuna an isa ba, don bai da muhimmanci wani abu, don kamar tsokana ne. Daga Allah baka abu ka ta gode mashi, ka ta gode mashi, ka ta gode mashi. To muna ƙara gode ma Allah, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu damar gane abu ne kamata mu da ƙwarai matsayin mu na shugabanni, kuma ya samu da gama da wannan duniya lafiya. Muna ƙara gode ma sauran shugabanni da suke taya gwamna a ayyukansa, kuma ƙara kira gare ku ku ci gaba da taimako nai a ɗinke wannan riga ta kekece, wannan rigar masu Sakkwato ta kekece a gyara ta, kuma abu ne mai sauƙi kuma za a gyara insha Allah. Za mu ɗauki matakai mu ga za mu jawo kowa a ga cewa an gyara, an koma kamar da ake gwargwado. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama lafiya, kuma ya ba mu cikakken zaman lafiya, ya ba mu ci gaba, ya ba mu ƙarfin imani da sanin shi ke komi matsayin mu na musulmi, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magana ka alheri uban mu.